A Najeriya sai batun garkuwa da mutane a makwabciyar Najeriya wato Nijar, inda a jihar Maradi 'yan bindiga suka yi awon gaba da wasu mutane tara da suka hada da maza da mata bayan sun karɓi kuɗi sefa miliyan 3 a matsayin kuɗin fansa. Wannan lamari dai ya faru ne a garin Ɗan Takwabo da ke da nisan kilomita 2 daga garin Gabi a jihar Madarunfa. Muhammad Lawali Kawaji shine mawallafin jaridar Lucifer de Maradi wanda yake bibiyar wannan labari, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Ahmad Tijjani Bawagi.
Eh, lallai da marece a wani gari da ake ce ma Ɗan Takwabo da ke cikin gundumar Gabi. Nan ne wajen ƙarfe 8:30 na dare ana ruwa, 'yan ta'adda suka je suka isko da farin da suka zo wata fada suka isko mutane suna cin abinci, su biyar ne suka tafi da su, kuma suka je wurin gidan wani dattijo suka kama matan shi guda uku da yaran shi. Shi wannan dattijon suka ɗarme shi, ya yi ta muhawara da su, tafi da shi su bar matan, suka kiya, suka ce ai bara ma sun kama shi, shi bara sun kama shi suka tafi da shi, aka biya diya aka sako wanga lokacin kuma sai suka zo suka tafi da matan shi guda uku.
Kamar akwai asarar rayuka a wannan hari da aka kawo ko kuma babu?
Ba a ma yi halbi ba, ai shi yasa mutane ba su ji ba tun da wuri, shi yasa abin sai daga baya ne aka gano da an tafi da mutane.
Mutane nawa aka tafi da su?
Tara suka tafi da shi, shidda maza mace.
Sun samu dawowa ko kuma har yanzu suna hannun waɗanda suka ɗauke su?
Sai muka tuntuɓi hukuma da sahi suka ce to za waɗanda ke cikin operation wadda ake ce ma Turin Bishiya da su 'yan garin sun bi san su, kuma sun ce suna ganin sayuka masu kawal sabon sayuka kawal dai ba su nesa, amma dai a takamaimai har yanzu dai ba mu samu labarin cewa ba mutanen nan an gane su.
Kamar sun kira sun nemi kuɗin fansa ko kuma ba a ji daga gare su ba ya zuwa yanzu?
To har yanzu dai ba su kira ba, ba a sani ba ko an same su ko ba a same su ba, su dai ba su yi kira ba a amsa kuɗin fansa. Amma lokacin da suka zo za su kama mutanen, akwai mutanen da kawai shi wannan mutumin mai mace uku sai da ya tambaye su zai ba su kuɗi su saki matan, suka ce eh, suka amshi miliyan 2 gare shi kuma suka tafi da matan. Shi ma akwai wani can wurin wanda shi ma ya ba da kuɗi a sake shi kuma suka amshi kuɗin suka tafi da shi. A takamaimai dai da aka yi sai da suka amshi kuɗi ma nan wurin a cikin gari miliyan 3, sannan kuma suka tafi da mutanen.
Kamar me yasa a baya-bayan nan rashin tsaro ya kici ya cinyewa a nan jihar Maradi?
To a gaskiya akwai wani lokaci wanda an taho da kan ƙoƙarin su sozawan kan mutane an gani kawai ana cin nasara, amma sai gashi cikin 'yan kwanakin ga an samu hare-hare, ka gani abin ya kai yanzu inda mutane kowa dai yana ta tambaya ya ne za a yi a ciwo kan gaban wannan abin tun da an ga kawal duka harkokin sai ƙara lalace suke.
Za a iya cewa kenan hukumomi ko kuma jami'an tsaro sun gaza wajen kare mutane ne ko yaya?
To wallahi ba a iya cewa haka nan, saboda su ai mutane suna ganin duka ƙoƙarin da su sozawan suke yi, tunda duk da ba wani soji ba ne irin na Amurka ko na Turai masu kayan aiki na a zo a gani. To tunda ka gani ko babu kayan aiki, ana ganin ƙoƙarin su duk ko da yaushe aka yi wani attack da an gaya musu suna bi su tahi, in busashe ne suna kamo su. Yawanci in kun lura su mutane aka ɗauke su sun an gaiga ɓoye su da ɓoye busashe, tunda su mutane da an ce musu kwanta kalkashin wani icce sai su kwanta, suna ganin bindiga ba su abin. Su kun busashe da an zo an fara fafa fafa ko kowace bisa sai ta yi nan, daga nan sai a gane su, ka gani su ma dole sai su tsere.
Muhammad Lawali Kawaje kenan, mawallafin jaridar Lissifil de Maradi a
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.